Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, 11 ga watan Janairu, shekara 2022. Kan jawabinmu ya ce albarkun himma, albarkun himma. Inda aka ba mu karatu yana daga Daniel Sura 6 aya 1 zuwa 22. Daniel Sura 6 aya 1 zuwa 22. Darius ya ga ya yi kyau ya naɗa mukaddas guda 120 a dukan mulkinsa. Sai ya naɗa Daniel da waɗansu mutum biyu su zama shugabannin mukaddasan nan. Su mukaddasan nan kuwa za su riƙa ba shugabannin labarin aikinsu don kada sarki ya yi hasarar kome. Sai Daniel ya shahara fiye da sauran shugabanni da su mukaddasun, domin yana da nagarin ruhu a cikinsa. Sarki kuwa ya shirya ya gabatar da shi kan dukan mulki. Sai shugabanni da su mukaddasun suka nemi Daniel da laifi game da ayyukan mulki, amma ba su sami laifin da za su tuhume shi da shi ba, domin shi amintacce ne, ba shi da kuskure ko ha'inci. Sai mutanen nan suka ce, "Ba za mu samu Daniel da laifi da za mu kama shi da shi ba, sai dai ko mu neme shi da laifi wajen dokokin Allahnsa." Sa'an nan waɗannan shugabannin da mukaddasai suka ƙulla shawara, suka zo wurin sarki suka ce masa, "Ran Sarki Darius ya daɗe, dukan shugabannin ƙasar da masu mulki da mukaddasai da ‘yan majalisa da wakilai sun tsaya da shawara cewa ya kamata sarki ya kafa doka, ya yi umarnin cewa a cikin kwana 30 nan gaba, duk wanda ya yi addu'a ga wani gunki ko mutum in ba a gare ka ba, ya sarki, sai a tura shi cikin kogon zakoki. Yanzu, ya sarki, sai ka tabbatar da dokar, ka sa hannu don kada a sake ta, gama dokar Midiya da Farisa ba a soke ta." Sai Sarki Darius ya sa hannu a dokar. Sa'ad da Daniel ya sani an sa hannu a dokar, sai ya tafi gidansa, ya buɗe tagogin benensa waɗanda suke fuskantar Urushalima. Sau uku kowace rana yana durkusawa ya yi addu'a, yana gode wa Allahnsa kamar yadda ya saba. Sai mutanen nan suka tafi suka iske Daniel yana kai koke-kokensa da roƙonsa ga Allahnsa. Sai suka taho wurin sarki, suka yi magana a kan dokar sarki, suka ce, "Ran sarki ya daɗe, ashe ba ka sa hannu a dokar ba, cewa cikin kwana 30 nan gaba kada kowa ya yi addu'a ga wani gunki ko mutum in ba a gare ka ba, sai a jefa shi a kogon zakoki?" Sai sarki ya amsa ya ce, "Dokar tabbacecciya ce, gama dokar Midiya da Farisa ba ta saukuwa." Sa'an nan suka amsa wa sarki cewa, "Ya sarki, Daniel ɗin nan, wanda yake ɗaya daga cikin waɗanda aka kawo daga ƙasar Yahuza, bai kula da kai ba, balle fa dokar da ka kafa, amma yana ta yin addu'a sau uku kowace rana." Sa'ad da sarki ya ji wannan magana, sai ransa ya ɓace ƙwarai, sai ya shiga tunanin ta yadda zai yi ya kuɓutar da Daniel. Ya yi ta fama har faɗuwar rana yadda zai iya kuɓutar da shi. Sai waɗannan mutane suka zo wurin sarki suka ce masa, "Ka sani fa, ya sarki, doka ce ta Midaya da Farisa, cewa ba dama a soke doka ko umarni wanda sarki ya kafa." Sarki kuwa ya umurta a kawo Daniel a tura shi cikin kogon zakoki. Sarki kuma ya ce wa Daniel, "Ina fata Allah nan wanda kake bauta masa kullum zai cece ka." Sai aka kawo dutse aka rufe bakin kogon. Sarki kuwa ya hitimce shi da hatiminsa Da hatimin fadawansa, kada a sake kome game da Daniel. Sarki ya komo fadarsa, ya kwana yana azumi, bai ci abinci ba, ya kuma kasa yin barci. Gari na wayewa sai sarki ya tashi, ya tafi da gaggawa wurin kogon zakoki. Da ya zo kusa da kogon da Daniel yake, sai ya tada murya ya yi kira da damuwa, ya ce wa Daniel, "Ya Daniel, bawan Allah mai rai, ko Allah nan naka wanda kake bauta masa kullum yana da ikon cetonka daga zakoki?" Sai Daniel ya ce wa sarki, "Ran sarki ya daɗe, Allah na ya aiko mala'ikansa ya rufe bakunan zakoki, ba su iya yi mini la'ani ba, domin ban yi wa Allah laifi ba, ban kuma yi maka laifi ba." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunatarwa da aka bamu yana daga inda muka yi karatu, amma Daniel Sura 6 aya 22. Daniel Sura 6 aya 22. Allah ya aiko mala'ikansa ya rufe bakunan zakoki, ba su iya yi mini lahani ba, domin ban yi wa Allah laifi ba, ban kuma yi maka ba. Daniel Sura 6 aya 22. Allah na ya aiko mala'ikansa ya rufe bakunan zakoki, ba su iya yi mini la'ani ba, domin ban yi wa Allah laifi ba, ban kuma yi maka laifi ba. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kan jawabinmu da ya ce albarkun himma, albarkun himma. Kaunataccen Ubangiji, jiya mun tattauna farashin sadakarwa wanda shine taman himma, taman himma. Kuma mun lura cewa gwargwadon farashin sadaukar, wato taman himma, da kai ga ayyukan mulki yana da albarka sosai. A yau za mu daɗa daddadawa kan wannan, kuma ina addu'a cewa za a ƙarfafa mu zuwa ga himma, ga ibada da kuma harkan mulkin Allah cikin sunan Yesu. Amin. Karatunmu a yau babban misali ne na albarkun himma, musamman ga ibada. An yaudari Sarki Darius ya sa hannu akan wata takarda da ta hana kowa yin addu'a ga Allah ko kuma wani sarki, har tsawon kwanaki 30. Wanda suka yi wannan yaudaran sun san Daniel ya himmatu ga yin addu'a ga Allah, kuma sun nemi su sa shi cikin damuwa ta wurin wannan dokan. Daga baya, Darius ya gane cewa an yaudare shi ya sa hannu a takardar sammancin kisa ga Daniel, wanda babu shakka yana sha'awansa kuma yana daraja shi, wato Sarki Darius yana sha'awan Daniel kuma yana darajanta Daniel. Daniel ya ci gaba da yin addu'a ga Allah duk da dokar da aka kafa domin hana hakan. Kuma kamar yadda ake tsammani, an jefa shi cikin kogon zakuna. Wato, dama an kafa wannan doka domin Daniel an san in dai domin ya saɓa wa Allahnsa ne, wannan kan ba zai yi ba. Haka kuma an same shi da laifin kin saɓa wa Allahnsa, kuma aka jefa shi a kogon zaki kamar yadda dama aka shirya. Darius ya kasa yin barci a wannan dare, kuma da gari ya waye sai ya ruga zuwa kogon zakuna don ya tabbatar da sahihancin ikon Allah da ko Allah ya saka wa Daniel saboda himma da ya yi a gare shi. Littafi Mai Tsarki ya ce a Daniel Sura 6 aya 20, Daniel Sura 6 aya 20, wato shi Sarki Darius da ya zo kusa da kogon da Daniel yake, sai ya tada murya ya yi kira da damuwa, ya ce wa Daniel, "Ya Daniel bawan Allah mai rai, ko Allahn nan naka Wanda kake bauta masa kullum yana da ikon cetonka daga zakoki? Allahn Daniel, zakin kabilar Yahuza, ya cece shi daga mukarar zakoki. Daniel ya amsa yana mai tabbatar da ladan himma ga ibada. Wato za mu ga a ƙarshe cewa lalle ne Ubangiji Allah ya ceci Daniel daga mukarar zakoki. Kaunataccen Ubangiji, sai Daniel ya ce wa sarki a cikin Daniel Sura 6 aya 21 zuwa 22. Daniel Sura 6 aya 21 zuwa 22, sai Daniel ya ce wa sarki, ran sarki ya daɗe, Allah na ya aiko malaikansa ya rufe bakunan zakoki, ba su iya yi mini lahani ba, domin ban yi wa Allah laifi ba, ban kuma yi maka laifi ba. Kaunataccen Ubangiji, bari ku kuma sami fa'idodi da lada himma ga Allah Maɗaukaki, da hakan da harkan mulkinsa cikin sunan Yesu mai girma, amin. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan an ce bari a samu fa'idodi da kuma lada, fa'idodi shine abin da za a mora domin an ba da kai ga himma ga Ubangiji, sannan kuma mun san menene lada. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar haka, amin. Inda aka mai da hankalinmu batun addu'a ne aka bamu, addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka bani lada na himma ga harkar mulkinka, a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma, amin. Maimaitawar addu'a: Uba, ina roƙonka ka bani lada na himma ga harkar mulkinka, a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Farawa Sura 32, 33 da kuma 34. Farawa Sura 32 har zuwa 34. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya bamu zarafi muka mori sanin albarkun himma. Bari wannan rana ya zama mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Make a decision. You've got to choose who you must follow. You've got to say who you believe in. But I've made my mind. I've made my mind.
Ba shakka mun kudura himmanmu shine za mu bi Yesu Kiristi.